Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na labaran Almizan TV, wanda ni Abdullahi Yusuf Sambar Cika zan gabatar. Jihohi da dama sun amince ga jama'ar su gudanar da sallar Juma'ar ƙarshen watan Ramadan. Sai dai a Kaduna, Gwamna Nasiru Ahmad El-Rufa'i ya ce da kanshi zai je iyakan Kano da Kaduna domin hana mutane shigowa cikin jiharsa. Ga wakilinmu Ibrahim Musa da rahoto na musamman a kan batun.
Gwamna El Rufa'i ya hana sallar idin ƙaramar sallah. Saɓanin wasu jihohi, Gwamna El Rufa'i na jihar Kaduna ya ce kowa ya yi sallar idi da Juma'a a gida domin hana bazuwar cutar corona da ke yi wa duniya barazana. Yayin wani jawabi ga 'yan jihar tasa da yammacin Talatar nan, gwamnan ya ce zai kuma tabbatar 'yan jihohin Kano da Katsina da Zamfara da suka yarje wa mazauna jihohinsu su yi sallar idin ba su shigo jiharsa ba a ranar sallar. Har wala yau gwamnan ya zargi jami'an tsaro da cin amana, inda ya ce suna karɓar na goro domin barin jama'a su shiga Kaduna. Gwamna El Rufa'i dai bai faɗi lokacin da ake sa ran buɗe jihar ba, inda mataimakiyarsa ta ce har yanzu ba su gamsu da yanayin da cutar take a jihar ba, ballantana su buɗe jihar. Daga ƙarshe dai Malam Nasir El Rufa'i ya yi wa malamai Allah ya isa, inda ya ce ko a Maka ba za a yi sallar idi ba, amma a nan sun hau mumbari suna cewa ya hana sallah kuma sun sani, saboda haka Allah ya isa. Da alama babu natija kenan a ganawar da gwamnan ya yi a ranar Litinin da wasu malamai da yawancinsu malaman Izala ne da Salafiya, inda suka tattauna kan yiwuwar a ƙyale al'ummar jihar musulmin jihar Kaduna su fito su yi sallar idin ƙaramar sallah da ake sa ran yin sa a ƙarshen makon nan. Wasu matasan malamai dai sun sha alwacin fitowa su jagoranci jama'a a yi sallar idin a jihar Kaduna. Alabashi gwamnan ya daɗe bai ɗauki mataki a kansu ba. Ko hakan zai tabbata? Lokaci ne zai nuna. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Musa, Almizan TV.
Ɗan majalisar dokokin jihar Katsina mai wakiltar ƙaramar hukumar Jibiya, Mustapha Jibiya, ya tashi a zauren majalisar Katsina ya ratattaki Shugaba Muhammadu Buhari, Gwamna Aminu Masari da sauran sanatoci da mambobin tarayya na jihar Katsina. Wakilinmu Sani Hamisu ya shaida mana cewa ɗan majalisar yana kokawa ne dangane da yadda 'yan bindiga ke kai hare-hare a jihar Katsina, musamman a yankin garuruwan Jibiya. Mustapha ya ce jami'an tsaron Najeriya ba su taɓuka komai, har gara ma na jamhuriyar Nijar sukan kai musu ɗauki idan 'yan bindigan sun mamaye garuruwansu. Ya ce abin haushi Gwamna Masari ya shige gidan gwamnati, Buhari kuma ya shige Abuja, amma ba su taɓuka ma Katsinawa komai. Ya kuma koka a kan yadda dukkanin wakilan jihar da ke Abuja ba su fitowa suna faɗa ma duniya gaskiya. Al'ummar yankin Dapchi na jihar Yobe sun shiga mummunan tashin hankali sakamakon 'yan Boko Haram sun kai hari garinsu. Ga wakiliyarmu Husaina Abubakar na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Rahotannin da ke fitowa daga jihar Yobe sun bayyana cewa manyan 'yan Boko Haram sun kai hari garin Dapchi, inda suka buɗe wuta da ya tilastawa mutanen garin tserewa zuwa daji. Sai dai ya zuwa yanzu ba a san yawan adadin mutanen da harin ya shafa ba a garin na Dapchi da ya daɗe yana fama da hare-haren Boko Haram. Wani mazaunin garin ya shaida cewa maharan sun zo ne da yammacin jiya Litinin, inda suka buɗe wuta suna ta harbe-harbe kan mai uwa da wabi. Kuma ya ce yana cikin gida kawai sai ya ji harbi, abin da ya tsorata shi ya gudu zuwa bayan gari inda ya haɗu da mutane da dama da su ma suka gudu. Wasu bayanan sun nuna cewa maharan sun ƙona gidan hakimin na Dapchi.
A ranar Litinin 18 ga watan 5 shekara ta 2020, 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky na garin Tsafe sun gudanar da gangamin Free Palestine. Wakiliyarmu Mabaruka Adam ta ba mu labarin cewa an fara taron ne da misalin ƙarfe 9 Da minti 20. Malam Muhammad ne dai ya buɗe taron da addu'a. Sannan an saurari karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Ahmad Sani. Daga bisani Malam Kasim Abubakar, wakilin 'yan uwa na Tsafe, ya gabatar da jawabi a inda ya zayyano muhimmancin masallacin Ƙudus da kuma makidar da Yahudawa suke kan yi a wannan masallacin. Ya yi dogon jawabi a kan asalin ranar da kuma yadda Malam Zakzaky ya assasa ta a nan ƙasar. Daga bisani an ɗaɗɗaga hotunan Falasɗinawan da kuma fastocin da kuma tutocinsu kamar yadda aka tsara a duk faɗin duniya sakamakon wannan cuta ta coronavirus. Hukumomi a ƙasashen Amurka da Turai sun bayyana ɓullar wata sabuwar cuta da ke addabar ƙananan yara. Wakiliyarmu Aisha Kazimiya na ɗauke da wannan rahoton.
Hukumomin lafiya na Amurka sun yi gargaɗi game da wata sabuwar cuta mai alaƙa da coronavirus da ke addabar ƙananan yara, wadda tuni ta samo sanadin mutuwarsu. Hukumar Yaƙi da Cuta ta Amurka ta bayyana cutar a matsayin wadda ke haddasa kumburi a cikin jikin ƙananan yara, wadda kuma a ƙarshen watan Afrilu ya gabata aka fara gano cutar a Burtaniya, kafin daga bisani ma'aikatar lafiyar Faransa ta bayyana ɓullowar baƙuwar cutar a ƙasar. Alamomin baƙuwar cutar dai sun haɗa da zazzaɓi da kumburin wasu sassan cikin jikin ɗan adam, lamarin da ke haddasa tsananin rashin lafiya da ke kai ga kwantar da mutum a asibiti. A birnin New York na Amurka an haɗa rahoton cewa cutar ta kama yara aƙalla 100 tare da kashe uku daga cikinsu. Likitoci da ke kula da masu ɗauke da wannan cutar sun ce wani lokacin masu fama da ita na nuna irin alamun cutar da ake kira Kawasaki, wadda ke haddasa kumburin magudanar jini a cikin jikin ɗan adam. Sai dai kawo yanzu babu cikakken masaniya akan ko wannan sabuwar cutar na shafar hatta manya masu yawan shekaru, kamar yadda hukumar yaƙi da cututtuka ta Amurka ta ce. Ƙarshen labarin kenan, Aisha Kazimiya, labaran Almizan TV.
Da wannan rahoton ne za mu naɗe labulen shirin wannan rana. A madadin kowa da kowa, ni Abdullahi Yusuf Sambar Cifa nake muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a labarai na gaba.